Nijar in dai tana so ƙasashen ga guda uku na Alliance du Sahel in suna so su ci gaba, dole ne sai sun yarjejeniya da Rasha. Tunda ita ba ta ra'ayin waɗanga ƙasashen. Kaga Rasha dai ba ta ra'ayin horon shi, ba ta ra'ayin Amerika. Ita horon shi da Amerika suna cikin wata ƙungiya na wadda aka ce ma OTAN, ko da Hausa NATO ake ce mata, to tana ciki. Horon shi ta kwashe kaya ta tafi, Amerika na nan da sojojinta, duk ra'ayinsu guda. Kaga ɓannar da sun kai muna ga Kadafi, sun ka kyankyara mai karya, sun ka kashe shi. Tunda an kashe Kadafi, duk wani 'yan ta'adda da kayan hoda an ka shigo da sunan cikin Sahel, suna ake na ana gazala muna da su. Sun so sun yi haka nan Iraq an gani, Siri Rasha ta hana su yi da sun gama da shugaban ƙasar Syria. Rasha ta zo ta taka musu birki. To nan kasan mu ma suna tsoron Rasha ne, shi yasa kaga suna ɗari ɗari. To har yanzu ita horon shi bata bari ba fa. Tana nan tana jiran wani ɗan abu da su samu ta kama ma 'yan ta'adda waɗanga namu, 'yan tawaye waɗanga. Ka san ko can lokacin 1980 ta kama ma Abzinawan ga na arewa. An kama musu suna
Lokacin ta
To yanzu ma sana so ta kewaye mu da 'yan ta'adda. To dole ne yanzu ita Niger ta kewaye waɗanga sojojin da a cikin ƙasa, a tambaye su wace ina yarjejeniyar da ta ba su izini su zamna cikin ƙasarmu da sojoji da makamai haka. In akwai ta, menene amfaninmu zaman su nan? Mi za mu samu cikin zaman su? Kun zo ne ku taimaka muna mu yaƙi da ta'addanci. In kun zo, to don mi an ta'adda ga su sun tashi kamar wajen jihar Tillabéri, ku kuna nan kilomitar 100 tsakaninku da su, ba ku gane su ba, su zo su yi kashe-kashe har su taye su. Ko ku kama a kama, ko ku kwashe yan kayan ku ku bar mu mu buɗe waɗanda za su kama mana mu yi aiki da su. To ni ga gani na haka daidai ne a ce a dibi wannan yarjejeniya ba ta yi ba, a diba a yi mai gyara mu. Tunda in mun ka ce mu zamna kamar kara zube kamar wancan gwamnati wanda ya wuce, ko wace ƙasa ta ce tana so ta zo, sai in ka lissafa ƙasashen da duk ƙasashen Turai yawancin su ba ƙasar da ba ta da sojoji na Niger. Kuma ta'addanci ya yi ƙarfi ga lokacin suna nan. In ba yanzu ba da an ka samu ana ɗan yarjejeniya tsakaninmu da Mali da Burkina Faso aka samu Haɗin gwiwa nan shine ya kawo ɗan abun ya yi sanyi.
Haɗin gwiwa, wannan haɗin gwiwa.
Da ba ai haka nan ba, zuwa gaba nan ya mai ma sai ta yi mana wayar zama. Ya mai ma da sai ta yi wayar zama.
Allah
To ka gani, dole ko a ce a dibi takardun na yayin da suke.
Gaskiya. Malam Shaibu, ya kake fassara wannan sabon wato batun da su hukumomin mulkin soja suka dago na sake diba wannan yarjejeniya ta tsaro tsakanin ƙasashen nan da kuma wato ƙasar ta Niger? Saboda kamar yadda su president da su suka faɗi, dole ne a sake diba wannan yarjejeniyar don kowace ƙasa ta amfana, musamman dai Niger da yake kila ma ita ce ma aka yi cin moriyarta da sauran ƙasa da su wancan ƙasashen.
To, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kamar da president ya fara shin huda ne, ban so ma tsaya ba saboda an ci aiki tare da gwannai da waɗanda suka saba shi zai ƙara maka experience. A matsayin na matashi sai ne ga bai kamata ma tsaye da president ba, ya kamata a ce mu bar shi kamar wata conference ce zai muna saboda abu ya unhwani mu gaba ɗaya. Kuma da shi grand frère har yanzu akwai abubuwa wanda a lokaci kaɗan gaskiya na amfani da abubuwa da yawa, sai dai in ce Allah saka da alheri. Ita abin da ake ce ma yarjejeniya dama abu ne wanda ya kamata a ce na lokaci, tunda mu wajen mu in kun ɗauka ba yarjejeniya ba ce, kasuwar baje koli ce. Ita ku kasuwar baje koli a lokacin da ake cinta, a lokacin da ake rihita. Tunda wannan ƙasashen da suka saka wajen mu, kowa cin kasuwa ne yanzu, kowa cin kasuwa ne yanzu. To wanda ke da kasuwar ya ce ku dakanta, ni an yi kasuwar ban ga komai a ciki ba, ku dakanta ku koma. In koma za a yi a yi yarjejeniya ce. Bai yiwa ne tun 1967 zuwa 45 zuwa 67 har an ga zaka independence, lokacin da Niger ba ta da ofisi ko guda. Kun kaza kun kai yarjejeniya da civil ma. Tun lokacin da yarjejeniya an kai ta soja da civil ne an kai ta, lokacin da ban ba da ofisi. Ina magana bisa reserve ne, na san ban ba da ofisi waɗanda za su zo su kare yarjejeniya ta soje a lokacin. To yanzu muna da généraux irin nasu, muna da ma waɗanda suka yi ƙarhin nasu. Kenan su ne suka gane cewar aikin da ake ba na soja ba ne, tsaron da ake ba irin na soja ba ne. Ku zo a zuba ƙasa a sake, ai ba lahi ba ne, a kayan kai bai kai rigima ba. Yau in ka ɗauka muna da ƙasashen kamar su Alman, kamar su Amurka, in ka ɗauka cikin rajijoni wannan kowane da aikin shi. Akwai wanda ya zaka yaƙi da ta'addanci ne, akwai wanda ba yaƙi da ta'addanci ya zaka ba, ƙasar shi kawai zaka yi mai aiki. Saboda duk wanda ya zaka bisa harkar immigration, mu ba ta shahin ba, mutane wuce na sai ƙasar mu su wuce. Mu cin kasuwa ma abun ya zama muna kamar kasuwa ma. Kun zo kun ce mana ba ku so wannan mutane su wuce a cikin ƙasar mu, to menene goron mu? Ai mun san abin da ƙasar Turki lokacin da take shi Erdogan yake musu, buɗe musu 'yan miliyar suke bashi da dollar par an.
Sai su ya buɗe musu ƙofa. Idan aka yi retard kin paiement, buɗe ƙofa yake yan abin ga abin immigrant su shiga.
Cirani su wuce.
Chantage ne, tunda ku ne muke ma aiki. Ai harkar immigration ba aikin mu ba ne, aikin su ne. Harkar tsaro ce. Mu muka ce muna da matsala ta tsaro, muna neman abokan mu'amala na yaƙi da ta'addanci. Mai shi ma zauwa za a yi a zauna. Bai yiwuwa ka zaka ce zaka bani formation bisa ga ta'addanci ko bisa ga wani abu wanda ba ni tambaye ka irin formation ke da nake so ba. Ai idan mutum zaka gidanka ya ce maka wani zan zo in kama maka abu, kai ne kake ba da irin formation ke da nake so. Menene matsalar mu a Niger? Dama mun president azo ya yi magana. Menene matsalar mu? Matsalar kayan aiki. Ai ba matsalar mutane muke da ita ba. Ku ba mu formation kin, ku ba mutane mu formation kin, amma mu ne za mu definir kin formation kin, ba ku ba ne za ku zo kuma da tsarin formation kin. Ni na sha shiga cikin wannan abun formation kin, tambayi waɗanda suka san formation kin, su ce mu ga formation mun ganta ma tun cycle na ɗaya, kuna magana cycle na biyu, ku mu da mun ganta, mun wuce ga formation. Formation sojan Niger zaka zo yan captain ko yan colonel kana koya mishi yanzu a tsirin barawo da menat. Wannan formation an huce ta. Akwai formation kin da ake buƙata ta yaƙi ta neman asiri, ita ce ake buƙata. Ba dole sai mutum ya sa kakin kin soja ba. Yaƙi ta'addanci ba dole sai kakin soja ba. Yaƙi ne wanda ke buƙatar bincike da hankali da tunani, sannan da formation ƙwararra. Yanzu ka ɗauki misali irin waɗanda suka saka suna cewa suna forme mu, kuma rajishin ɗin samu matsala, ba da ƙasa aka yi rajishin ba, da regime aka yi rajishin.
Wato na gwamnati.
Da gwamnati ne aka yi rajishin, da wasu mutane ne aka yi rajishin. Sai da sun ka yadda abin da ke gyara ikon su takwana, abin da ke kare mulkin su takwana, sannan aka yi magana ƙasa. Ita magana ƙasa kullum daga baya suke kawo ta. Inda magana ƙasa ce an kasa gaba da an ci nasara. Me ba magana ƙasa ba ce an kasa gaba ba. Magana ya za mu riƙe mulkin mu, ya za mu jam'iyyar mu ka tawadi, ya za mu kan mu rasa, shine an kasa gaba. Inda magana ƙasa ce, duk irin wanga taron juma'a da aka aje ƙasa ga tamu da zuwa ba dan ta'adda, kai ba dan ta'adda ko kashi bai cizon cikin ƙasar ga. Irin yadda an ka zo an ka jibge mana sojawa cikin ƙasar nan da makamai wanda ba musamman ta inda sun ka hoto ba. Akwai sojan da ke cikin ƙasar ga ba musamman lissahin su ba. Tunda mu ne suke, mu ne muke tambayar visa in za mu tai wajen su. Su idan za su zo nan da visa volant suke zakkuwa, sai sun haɗo hili jirgin sama sannan ake karɓar fasfokin su a je a yi musu abin nan. Kuma bayan wannan yarjejeniya akwai abin da muka san da shi ke ɓoye. Wasu soja da kake ganin su a can horon shi ba soja ba ne, sojan hokon daji ne, sojan hokon frontier ne, ba soja ba ne na yaƙi ba. Soja ne wani suka rasa aiki can ko sun kai des impolis na Turai, su ne ake kan mutane ana. Sannan akwai wanda galashi da ake zuwa da ita daga can Turai ba ita ce kisa a nan garin gaba. Za ka iske yan Litinin yana formen wani yan kullun nan garin ga, abin da bai kamata ba. Kenan dole ne in ma za mu rashishe ne ka amince da cewa a sa wannan rajira daga Turai mu san menene sai kinka, kai wace gala kake da ita kakin ka zaka nan Niger. Don baka zakuwa kana formen kullun kana da gala Litinin, bai yiwa. Soja mu suna karatu a ko ina a duniya, sun san komi, kuma suna da ilimi na wanda kamar ba ma ƙara musu ilimi suke ba, maida musu ilimi baya suke yi. Tunda da inda wanda ya fika ilimi, wanda ka yi ilimi ya ce karantar da kai, me zai cakula maka lissahi ne mana, zai cakula maka lissahi ne. Dole ne wannan rejina wanda duk ga ya ce ba za a canza reja ko wata ƙasa, to akwai abin, akwai manufarta wadda ta ɓoye wadda muke so mu san menene manufar.